Yadda 'yan damfara suka min kutse a cikin asusun bankina. Tsohuwar jaruma Mansura Isa ta gamu da ibtila'i inda 'yan damfara suka shiga asusun ajiyarta na banki suka yi mata ɗauki ɗaiɗai, suka kwashi kuɗi mai ɗimbin yawa. Mansura ta shaida hakan ne inda ta ce, an daɗe da samun wannan matsalar sakamakon bana ganin alert daga asusun ajiyata na tsawon lokaci, kuma na kai ƙorafi ga bankin amma dai haka abubuwan suka ci gaba da tafiya. Ta ci gaba da cewa, ba zan san kuɗin da aka ɗauka ba saboda an fi wata 6 ana ɗauka kaɗan-kaɗan. Kuma ni ina shigar da kuɗi ina fitarwa, don haka da fari ban iya ganewa ba. Har sai da 'yan kwanakin nan na nemi bayanai na daga banki sai na ga an yi mini ɓarna sosai. Don kuwa kuɗin da aka ɗauka suna da yawan gaske. Kuma a yanzu ma ina cikin banki ana ta ƙoƙarin yadda za a shawo kan matsalar. Mansura wadda 'yar kasuwa ce ta bayyana wannan al'amari da ƙaddara. Wannan abu ne da ya zama ƙaddara a gare ni. Sai dai fatan Allah ya saka mini ya mayar mini da abin da na rasa, in ji ta. Ta ƙara da cewa, amma dai waɗannan mutane sun ja min asara ba ƙarama ba. Sai dai kawai Allah ya saka mini kuma ya kiyaye faruwar haka nan gaba.